Bismillahir Rahmanir Rahim. Haske, kashi na 57.
Ya Saif, ka zo ka sa baki. Na ce zan masa aure ya sa ni a gaba yana dariya. Saif ya zauna kusa da ita yana faɗin, Abba, ya kamata ka yarda da batun auren nan. Dan idan baka yarda ba sai ta fito maka a mafarki tana cewa Abba ka yi aure. Saboda a duk sanda Dina za ta buƙaci abu ka ƙi, sai ta dinga fito maka a mafarki. Dina ta harare shi, banda sharri dai. Jibrin ya yi murmushi yana duban su. Yanzu tunda kin kawo min abinci sai ki tashi ki tafi, tunda kin ce kuna da biki a gida. Dina ta gyaɗa kai tana miƙewa tsaye da ƙyar, ganin ta miƙe yasa Saif shi ma miƙewa. Zan tafi yanzu, amma zan dawo kan batun auren nan. Suya ya ci gaba da murmushi yana kallon sa suka masa sallama suka fita. Ki zauna a hankali kake mana asara. Faɗin Saif yana buɗe mata ƙofar mota. Dina ta zauna tana kallon sa, amma bata ce komai ba har ya rufe ƙofar motar. Sannan ya zagayo ya shiga shi ma. Ruhi, dan Allah Abba bai dace da maman Amina ba? Saif da ke tada motar ya kalle ta, sun dace mana. Kuma idan ya auren shi ma sai ya fi samun kwanciyar hankali. Ta gyaɗa kanta, ai ko zan masa aure. Saif ya murmushi yana kallon ta, fitinanniya. A ga mansion. Ta kowane sashi gidan cike yake fal da jama'a, wanda aka saninsu suka kasance danginsu ne daga Yola. Kuma ba kuma ya tara su a gidan ba, face taya murnar auren Nasir da ake yi. Daga can cikin tsohon ɗakin su Diya, Diya ce zaune ita da Fa'i, Ikra, Fariya mai sunan Hajiya, ‘yar gidan Anta Abida, Amina da kuma Kandi da suka zo daga Abuja domin halartar bikin. Abinci suke ci suna hira kamar dama sun daɗe da sanin Kandin, kuma hatta kayan da ke jikinsu iri ɗaya ne. Dan anko ne suka ware iyaka su kaɗai suka yi saboda bikin. Anti Diya, wai ina Dina ne? Ikra ta tambaya. Diya ta dube ta, ta je kaiwa Abba abinci. Oke, an yi haka. Ƙofar ɗakin aka buɗe, Abis ya shigo hannunsa riƙe da Falak mai sunan Rahila. Sai kuka take tana neman uwarta. Abis ya ƙarasa kusa da Diya ya aje mata ita yana faɗin, tun ɗazu nake neman ku da baku ita. Bobo ya cika mata ciki da abinci sai kuka take yi. Diya ta kalli yarinyar mai kama da ubanta da ta yi shiru tana kallon ta. Fitina ko? Kawu kike wa fitina? Ta tambaya tana kallon ta kamar wata babba. Yarinya 'yar shekara 1.5 ta zauna kusa da ita tana kallon Ikra da ke mata magana. Zo nan Falak. Sai ta miƙe da sauri ta tafi gurin Ikra da ta kira ta. Ikra ta zauna da ita akan cinye tana duban cikinta. Kar ki bata abinci Ikra. Kalli cikinta yadda ya cika da abinci. A wurin Bobo fa take, kin san ai dole a yi mata ɗuran abinci. Suka yi dariya a lokacin kuma Dina ta shigo. Dan tsaba cin amana shine ake cin abincin babu ni? Ta tambaya tana zama a bakin gado. Wai da muka ga kin daɗe a can shi yasa muka fara babu ki. Ta jinjina kai tana cin goron da Hajiya ta bata bayan ta dawo gida. Sai ki tashi mu fara shirin tafiya wurin Dina. Wai har an fara tafiya? Fariya ta tambaya, Dina ta ce. Har su Hajiya kakar ango an ɗunguma an tafi gidan Dina. Har da ce min rawa za ta je ta yi, ko da wace kafa za ta yi rawar oho, suka yi dariya. Ashe dama kuna nan? Saif ya tambaya yana buɗe ƙofar ɗakin su Jamal na da da su Tauƙir suke zaune a ciki. Su biyar ne a cikin ɗakin, Tauƙir, Jamal, Nasir, Suraj da Rafiq. Sai kuma Haisam ɗan gidan Suraj ɗin da ke tare da su. Wallahi muna nan, gidan ne ya cika da mutane da yawa, ga hayaniya. Faɗin Jamal. Saif ya ƙaraso ya zauna cikin su yana faɗin, ai hayaniyar ma ta fara raguwa, saboda na ga sun fara tafiya wurin da za a yi dina. A haba, to bari mu zo mu ma mu tafi. Faɗin Jamal yana miƙewa. Ko ba za ku je ba? Umma ta gaida Asha, ni dai ba zan je ba, faɗin Taj. Sauran kuma da yake za su je sai suka fita tare. Ta kowane sashi na gidan farin ciki ake yi, ta yadda kana ganin su akan fuskar kowa da ke gidan, musamman ma iyayensu. Bayan an kammala shagalin bikin Nasir da amaryarsa kowa ya watse, ciki har da Rafiq, Ma da Kandi, da kuma Tauƙir da Diya da suka biyo su zuwa Abuja. Don halartar taron gabatar da AI Humanoid Robot ɗin da Rafiq bai samu kammalawa ba sai a wannan lokacin, saboda wasu sauye-sauye da yawa aikin nasa. Growtech AI Center, Rafiq. Tsaye yake akan stage na babban ɗakin taron da ke ma'aikatar. Yana sanye da baƙar suit yayin da idonsa ke yawo akan taron dandazon jama'a da suka cika ɗakin taron. Fararen fata da baƙaƙe. Kuma duk sun taru ne domin ganin AI Humanoid Robot ɗin da ya ƙera. Kamar yadda suka saba gabatar da duk wata sabuwar fasaha da suka ƙera a kamfanin, haka ya soma jawabi. A lokacin da ya gama kuma aka kawo wani dogon akwati aka ajiye, wanda kowa yake da tabbacin robot ɗin ne a ciki. Yayin da hankali da idon kowa ya karkata gare shi don ganin robot ɗin da ya ƙera. Shi kuma nasa hankalin na kan 'yan uwansa da ke zaune a kujerun gaba. Ma, Kandi, Tauƙir, Diya, Falak, Abdurrahman, Madiya da Shu'aib duka suna wurin. Kuma kowanne akalla a cikinsu yana cikin farin ciki da nasarar Rafiq ɗin. Saboda shi ne mutum na farko da ya fara ƙirƙirar AI Humanoid Robot a Najeriya.
Hannunsa na hagu ya saka a cikin aljihunsa, sannan ya kalli Kandi yana faɗin, "Can I see you, please?" Kandi da ke murmushi ta dakata tana kallonsa da mamaki, kafin ta kalli yadda hankalin kowa ya dawo kanta, ciki har da 'yan jarida da ke aikin ɗaukar hoto da masu bidiyo. Sai ta kalli Rafik ɗin tana nuna kanta. Rafik ya gyaɗa mata kai, sai da ta kalli Ma da ke kusa da ita, sannan ta miƙe tsaye bayan da Ma ta mata alama da ta je. A hankali ta fara tafiya zuwa kan stage ɗin. Tana jin yadda hall ɗin ya ƙara yin shiru kamar babu kowa a ciki. A gaban Rafik ta tsaya tana kallon sa, sai ya riƙe hannunta, sannan ya damƙa mata wani remote. Ta karɓa tana kallon remote ɗin cike da neman ƙarin bayani. Rafik ya nuna mata wani abu a jiki ya ce, "Nan zaki danna." Sai ta kalle shi, ta kalli remote ɗin. Sannan ta juya ta kalli tarin jama'ar da ke wurin. Kafin ta juyo ta kalli box ɗin da ke aje a gefen gurin kamar wardrobe. Sai da ta haɗi yahu sannan ta danna inda Rafik ɗin ya nuna mata. A hankali a hankali box ɗin ya fara zugewa zuwa ƙasa kamar glass ɗin mota. Kuma ta cikin hakan siffar robot ɗin Rafik ɗin ta bayyana ga kowa. Tafi ne mai ƙarfi da Kandi bata san adadin mutum nawa ne suke yi ba ya karaɗe hall ɗin. Ita kuma sai ta juyo tana kallon Rafik da idanunta ya fara zubar da ƙwalla. Ta ƙara juyawa ta kalli wata siffar sak ta Mustapha. Abin da ya sa ta san cewa ba Mustapha ba ne shine yadda abin yake a gaba kamar gunki. Sannan kuma idan ka ƙura masa ido da kyau za ka fahimci cewa ba mutum ba ne. Amma a kallo ɗaya da za ka yi masa za ka yi zaton cewa mutum ne, ko kuma idan ka gan shi daga nesa. Da sauri Kandi da ke ji kamar za ta faɗi, ta lalubo gaban rigar Rafik ta riƙe gam. Ganin hakan ya sa Rafik ya riƙo ta ya dawo da ita jikinsa yana kallon ta. "Kina lafiya?" Sai ta gyaɗa masa kai tana kallon sa ƙagon Mustapha, kamar wanda za ta kira shi ya amsa. Rafik yawa Mariya da ke kuka alama da ta zo ta tafi da Kandi. Ƙwalla kewar yayanta ta share ta nufi stage ɗin, ta kamo Kandi suka dawo suka zauna. Rafik ya gyara murya alamun magana zai yi, sannan ya saka hannayensa duka biyu cikin aljihun wandon jikinsa. Ya juya yana kallon robot ɗin da ya ƙera da kansa. Kuma har zuwa yanzu da ya ƙaddamar da shi, bai yi nadamar yin hakan ba. Duk da da farko ba mai kamar Mustapha ya yi niyyar yi ba, mai kamar Kandi ya so yi, amma sai ya sauya shawara. Kuma hakan ya sa ya ɓata dogon lokaci kafin ya gama ƙera shi. Kansa ya juyo yana kallon jama'a da suka taru a hall ɗin, sannan ya fara jawabi. "Jama'a, ina so na gabatar muku da AI humanoid robot ɗin da na ƙera. Wanda na ƙera shi ne don ya taimaka da bincike ta ɓangaren ilimi. Kuma wannan abu da kuke gani yana iya yin magana da mutane, yana iya fahimtar cukurkuɗaɗɗun kalmomi, sannan kuma zai dinga taimakawa student da yin project. Abu ne mai kyau ga ɗalibai da kuma masu yin bincike. Ina mai cike da farin cikin sanar da ku duk abin da zai iya yi." Ya faɗa cikin harshen Turanci. Ya ƙarasa yana fitar da hannunsa na dama daga cikin aljihun wandonsa, sannan ya danna wani remote. Bai kai ga sauke hannunsa ba, kan robot ɗin ya motsa. Sannan ya motsa hannayensa kafin ya shiga kallon jama'a da ke gurin da idanuwansa na kamara. Kafin a hankali cikin takun robot ya sako daga kan stage ɗin da yake kai a tsaye. Ya tsaya a gaban Rafik da suke sanye da kaya iri ɗaya. Rafik ya kalli robot ɗin sannan ya miƙa masa hannunsa. "Barka da zuwa duniyar mu, Mustapha." Mustapha robot ya kalli hannun Rafik, sannan cikin motsin ƙarafunan jikinsa ya ɗago da nasa hannun ya kama na Rafik. "Thank you, Rama." Rafik ya limshe idonsa yana murmushi. Babu wanda ya isa ya ƙera halitta kamar ta Allah, amma kuma Allah kan hore wa bayansa baiwar ƙirƙira, ta yadda za su iya kwaikwaya wasu abubuwan daga cikin halittunsa masu girma. Rafik na ɗaya daga cikin irin waɗannan mutanen, saboda a yanzu da Mustapha Robot ke tsaye a gabansa, ji yake yi kamar wancan Mustapha ne. Saboda ba za ka bambance tsakaninsa da na gasken da na ƙarya ba, sai idan ka taɓa fatar robot da aka saka wa robot ɗin, da kuma yadda yake tafiya, da yadda wasu abubuwa na jikinsa suka saɓa da sauran na 'yan adam. Amma hatta da murya irin ta Mustapha ya yi masa. Kandi da Mariya suka rungume juna suna kuka, saboda gaba ɗayansu sun tuna da Mustapha ne. Hatta Rafik kasa riƙe kansa ya yi, sai da ya zubar da ƙwalla. Da haka ya saki hannun robot ɗin sannan ya juya ga mutanen da ke kallon ikon Allah. Duk da ba Rafik ne mutum da farko da ya fara ƙirƙirar humanoid robot ba, suna nan akwai su barkatai a duniya. "Wannan humanoid robot ɗin sunansa Mustapha. Na yi programming ɗinsa ta yadda zai iya hulɗa da jama'a, kuma zai dinga fahimtar mutane sosai da abin da suke faɗa. Ba shi da wani abu na cutarwa. Na ƙera shi ne ta yadda za a iya mu'amalantarsa sannan kuma ya taimaka. Mustapha, ina so kai magana da mutane." Mustapha robot ya dubi jama'ar da ke wurin, sannan ya ɗaga hannunsa ya waving yana faɗin, "Hello everyone." Aka ƙara tafawa Rafik cike da burgewa. Kafin ya buɗe musu fagen tambaya. Wata baturiya ce ta fara tambayarsa, "Mr. Rafik, what are your robot features?" Rafik ya gyaɗa kansa yana faɗin, "Tambaya mai kyau. To, yana da abubuwa da yawa. Ciki yana iya gane fuskoki, yana iya ɗaukan murya, yana iya fassara yarurruka da dama, sannan kuma gashi na siffarsa irin ta mutane ce. Na sa yana iya fahimtar halin da mutane suke ciki Kamar na farin ciki ko akasin haka. Sannan zai iya koyon wasu abubuwa kamar da yadda mutum yake koyar abu. Tafiya ma yana kwatanta irin ta mutane. Abubuwa dai da yawa, kuma ba shi da cutarwa. Aka ƙara yin wani tafin kafin wani ya ce, "Ko za mu iya sanin irin fuskar wa kai masa?" Cike da alfahari Rafiq ya kalli robot ɗin sannan ya ce, "Fuskar babban abokina ce. Babban jarumin da babu kamar sa. Mutumin kirki, mutumin ƙwarai. Akwai wani mai tambayar?" Haka suka yi ta cillo masa tambaya wata kan wata, shi kuma yana amsa musu daidai da saninsa. Da haka taro ya watse da batun wannan abin al'ajabi da Rafiq ya zo da shi. Abu na farko da ya fara yi bayan an watse taron shine neman Kandi. Mamadiya ce ta ce masa tana ofis ɗinsa. Hakan ya sa ya nufi ofis ɗin nasa ɗauke da Falak da ya karɓa daga hannun Tauƙir. Kuma a cikin ofis ɗin ya same ta zaune tana kuka. Ya girgiza kansa yana ƙarasawa cikin ofis ɗin, ya zauna kusa da ita yana aje mata Falak akan cinyarta. Kandi ta yi shiru tana kallon Falak ɗin da ita ma take kallon ta. Kafin ta kalli Rafiq tana gyara zaman Falak akan cinyarta. "Kukan nan meye kuma? Mustapha fa ya mutu, Kandi. Gata ɗaya zaki masa yanzu a duniya shine ki nema masa gafarar Allah." Sai ta goge idanunta tana ɗora kanta a kafaɗarsa. A lokaci guda tana wasa da gashin Falak da ke wasa da tedin da ke hannunta. "Na ga kina son Falak sosai. Zan yi wa Tauƙir magana akan ya bar mana ita na wata ɗaya. Kina so?" Sai ta gyaɗa masa kai tana rungume Falak ɗin. "Ok, zan faɗa masa. Kuma na san zai amince. Amma ya kamata mu ma mu fara tunanin tara namu yaran ko?" Ya tambaya yana kallon fuskarta. Sai ta yi murmushi tana miƙewa tare da Falak a hannunta. Ta miƙa masa ɗaya hannun nata tana faɗin, "Muje." Yana murmushi ya saka nasa hannun a cikin nata sannan ya miƙe suka bar ofis ɗin. Ƙarshe. To, masu sauraro, a nan labarin Haske ya kawo ƙarshe. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan, wanda kuma muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Godiya da kuma jinjina ta musamman ga marubuciya Salma Ahmad Isa, Allah ya ƙara basira ya ƙara kaifin alƙalami. Da haka nake cewa subhanakallahumma rabbana wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.